Ga yaro yana wannan amai da gudawa ya fara, ta garzaya ta kai shi asibiti kafin nan ta samu ruwan gishiri da siga ta faɗa ta dinga bashi.
Dakta, akwai cututtuka masu saurin kashe ƙananan yara jarirai.
Na'am.
Na daga ciki akwai amai da gudawa. Menene amai da gudawa na yara, kuma sannan ya za a iya ƙoƙarin kaucewa wannan larura da ke saurin kashe yara?
Shi dai ciwon amai da gudawa shi ma ana samun shi a yara, yana cikin abin da bature a turanci ake cewa childhood killer diseases, wanda bincike ya nuna yana kashe yara da yawa shi ma a Africa da kuma South East Asia, su ne waɗanda ake cewa low and middle income countries. Shi kuma wannan amai da gudawa yana faruwa ne in aka samu wasu ƙwayoyin cututtuka da suka shiga yara. Shi yasa a yanzu a rigakafi da ake yi, an gwamnatin Najeriya ta sa ana yin ita allurar rotavirus, ita take rage wannan amai da gudawa a yara, saboda shi wannan rotavirus ɗin ya shi ne mafi akasarin lokacin yake kawo amai da gudawa a yara. Ana samun amai da gudawa ne in aka samu setting na yaro an ɗan samu infection ɗin, sannan kuma da rashin ruwa mai kyau da kuma rashin tsafta, shi ma gaskiya yana kawowa. Shi yasa zaka ga in iyaye sun je asibiti ana yawan ce musu ku kula da wanke hannu kafin ku ba ma yaran ku abinci. Ku kula da wanke hannu in kun kai yara toilet, an canza musu, an musu tsarkin bayan gida ko na fitsari, ko kuma an canza musu diaper, wato pampers da ake sa ma yara. So duk waɗannan ya kamata. Sannan kuma ya kamata in har yaro ya aka haife shi a daure a bashi ruwan nan nono na tsawon wata 6 nan da ake cewa banda komai, wato exclusive breastfeeding, ya zamana wannan ake bashi don ya samu immunoglobulins ɗin da abubuwan da suke kare yarurruka yara daga cututtukan yarinta kamar su amai da gudawa da su pneumonia. Sannan in mahaifiya ta ga yaro yana wannan amai da gudawa ya fara, ta garzaya ta kai shi asibiti kafin nan ta samu ruwan gishiri da siga ta faɗa ta dinga bashi. To shi ma wajen haɗa ruwan gishiri da sigan sai ya zamana ta karanta ta fahimci yadda ake haɗa, da in ba haɗa shi daidai ba aka ba da shi ma zai iya jawo illa. Sannan kuma ta kai shi asibiti a duba a ga iya level ɗin kamar dehydration ɗin da yake samu, wato raguwar ruwa da waɗansu sinadarai daga jikinsa da yake faruwa, za a duba a ga me ya kamata a masa. Har ila yau za a ce wa mahaifiya ya kamata ta san cewa a'a, in yaro yana amai da gudawa kar ta tsaida abinci, a ci gaba da bashi abinci akai akai da kuma ruwa tsaftataccen ruwa mai kyau akai akai don kar ya zo ya galabaita. Sannan kuma akwai maganin da muke ba su, wato zinc gluconate. Shi wannan zinc gluconate yana taimakawa wajen ya sa wannan da amai da gudawa da suke ya ɗan tsaya da wuri, sannan kuma yana kare su daga kamuwa da wata cutar amai da gudawan har na tsawon wata 3 zuwa 6 in Allah ya yarda. Sannan kuma muna ba ma iyaye shawarar in yaro ya samu wani amai da gudawa kar a ce a tsaya a bashi ruwa da ORS ɗin kaɗai ba tare da an kai shi an duba ko yana buƙatar ƙarin ruwa ba, ko kuma yana buƙatar ƙarin sinadaran da ya riga ya rasa a jikinsa. So yana da kyau in yaro ya fara a hanzari a kai shi asibiti.